Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Ku karɓi wannan yaran ya kawo muku abu. Sallama tasliman kasira, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baka yin wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya karɓi ibadanmu da muka gabatar yanzu na sallan Juma'a. Allah ya biya mana bukatu, Allah ya yi mana damuwa, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi mai girma da muke yi, Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na babban malamin mu Abul Fadl Iyad bin Musa al-Yahsubi al-Andalusi, Al-Qadi Iyad kenan. A muna babi na biyu, yau za mu tashi fasali na uku, wanda a wancan satin mun yi fasali na biyu da malam ya fara yi mana bayani game da sifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda sifar wannan da Allah malaman nan a gaya mata da Allah ta tafi. Hajiya, ki je ku daina mana surutu, ki bayar kawai ki tafi. A wanda malam zai yi mana bayani akan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda ya faɗa, malam ya gaya mana a kusan fasalin farko cewa mutum cikan kamalan mutum iri biyu ne. Akwai kamalan da zaka ganta tana halaye ne, wanda wannan halayen za su iya zamantowa muktasaba, tsorutan su za a iya neman su. Baka da haƙuri ka nemi haƙuri, baka da kirki misali ka nemi kirki, mutum bai da tawadu'u ya nemi tawadu'u. Akwai kuma wanda aka ga shi fitriyan haka Allah ya yi shi, kamar yadda ya yi manzan Allah. Manzan Allah waɗannan haƙurin ba nemo su yayi ba, haka Allah ya gina shi. Annabi Allah ya yi shi mai haƙuri, Allah ya yi shi mai yawan kyauta, Allah ya yi shi mai yawan tawadu'u. Wani kuma zaka ga duk waɗannan abubuwan bayi da su, amma zai iya nema. Haka ne. So sannan kuma akwai sifofi wanda suke sifofi ne na halitta. Waɗannan sifofi na halitta su kuma zaka ga wato su ba a iya neman su. Ba yadda za a yi a ce yau gani ni na zo bakin fata, yanzu yadda nake bakin fata, gobe in ce ina so in dawo ba Indiya ko ba Larabe ko ba Ture faritas, ba zan iya nema wa kaina wannan ba, sai dai zan yi bilicin ko kuma shi ma sai ya ɗauki lokaci, an gane ko? Kuma ka ganka misali hancin ka bai da tsayi, ka ce zaka nemi tsayin hanci. To shi manzo Allah duka yana da wannan. To fasali na ukun nan ga abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake magana. A matan nan dai muna roƙon su dan Allah ku bar gaisuwan nan, ku tafi nesa ku yi gaisuwan ku. Muna karatu, ku tafi nesa ku yi gaisuwan ku da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ana maganan nazafatuhu. Fasali na uku zai mana magana akan nazafatuhu, tsaftan Annabi Muhammadu. Kaga wancan karan an yi maganan ai ga irin sifan Annabi, ga idansa, ga kyan hancinsa, ga kyan bakinsa, ga haƙwaransa sallallahu alaihi wasallam. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe baki zai yi dariya, zaka ga hatta gini sai ka ga reflecting ɗin hasken haƙorin Annabi a jiki. To wannan fasali na uku zai yi magana akan nazafatuhu, tsafta na manzan Allah. Bari ku ji abin mamaki. Ya ce wa amma nazafatuhu, wa amma nazafatu jismihi, amma tsaftan jikin manzan Allah, wa ɗibu rihihi, da ƙanshin jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa araqihi, da gumin Annabi Muhammadu, hatta gumin manzan Allah wani irin ƙanshi yake yi. Ni yanzu za ka samu ko ni ko kai, in kai gumi kai gumi, in dai ba kai mutum ne mai yawan amfani da turare ba, sai ka ji wannan gumin naka yana bugawa. Mutumman mutum in baya wanka, na sallallahu salama. To bar ka ji shi gumin Annabi ya yake. Wa nazahatuhu anil aqzari, da yanda manzo Allah ya tsaftata gabarin dukkan wani kazanta, kazantar da duk ka sani Annabi Allah ya tsarkake shi, Annabi baya ɗaukan kazanta. Wa auratil jasadi, hatta al'aura na jiki, ya manzon Allah yake kiyaye al'auransa sallallahu alaihi wasallam. Fakana qad khassahu Allah ta'ala, mala ya ce haƙiƙa Allah ya keɓance manzon Allah fi zalika, cikin duk abin da muka faɗa ɗin nan, bi khasa'isa, da waɗansu irin abubuwa na keɓancewa, lam tujad fi ghairihi, wanda ba a taɓa samu a jikin wani wanda ba manzon Allah ba.
Yace summa tammama habi nazafati shar'i, sai kuma Allah ya cika wannan tsaftan jikin, ya cika ta kuma da tsafta na shari'a. Manzo Allah ya zama yana bin Allah daidai, duk abin da Allah yake so haka manzo Allah yake yi. Wa khisalil fitratil ashara, da khisalul fitra al ashara, akwai waɗansu abubuwa sunnoni guda 10 da manzo Allah yake yin su. Daga cikin su akwai irin kaman cika gemu, akwai irin yanke farce, akwai aske gashin hammata, akwai aske gashin mara. Duka irin waɗannan khisal ɗin suna daga cikin alkhisalul ashara, sunnoni 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wa qala, manzo Allah ya ce buniyar dinu ala nazafa, shi addinin musulunci kaco kam Allah ya gina shi ne akan tsafta. In dai musulmi ne kai, wajibi ka zamanto an gina ka akan tsafta. To daga nan ne idan ka ji yadda manzo Allah yake, kai ma sai ka ɗauka, ya kake yi a gidanka, ya kake zama da iyalanka, ya kake zama da matanka, ya kake zama da abokanka. Bari ka ji. Mala ya ce haddasana Sufyan ibn al-Asi wa ghayru wahidin qalu haddasana Ahmad ibn Umar qala haddasana Abu al-Abbas ar-Razi qala haddasana Abu Ahmad al-Juludi قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا مسلم قال حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس قال سيدنا أنس بن مالك صحاب من زال الله يتشي ما شممت عنبرا قط، tunda nake ban taɓa shinshinan wani turaren ambar ba, wala miskan, ban taɓa shinshinan turaren almiski ba, wala shay'an, kai ban taɓa shinshinan wani abu mai ƙanshi a ɗiyaba min rihi rasulillah da ya kai ƙanshin Annabi Muhammadu ba. Ba wani turare da ya kai jikin manzo Allah ƙanshi. Yace na samu turaren ambar na sheƙa, na samu turaren miski na sheƙa, na samu turare iri-iri kala-kala na sheƙa, amma duk turarurrukan nan kaɗa su babu wanda ya kai ƙanshin jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Jabir bin Samura, wannan hadisin an karɓo shi kuma daga Jabir bin Samura, annahu sallallahu alaihi wasallam yace kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masaha khaddahu, wata rana annabi sai ya ɗauki hannunsa mai albarka sai ya shafi fiskan Jabir bin Samura haka. Yace fawajadtu liyadihi bardan, yace sai na ji hannun manzon Allah sanyi, ba ka ji kawai hannu an taba ka kushuna, yace sai na ji hannun manzon Allah sanyi, warihan, kuma na ji wani irin kanshi a hannun manzon Allah, ka annama akhrajaha min ju'unati at-tarin, kai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga hannun sannan daga jakan mai turare. Yace kaman annabi ya sa hannunsa a jakan turare ne ya fito da hannun jakan mai turare, annabi sai ya shafi fiska na. Wannan ne yasa zaka ga wasu daga cikin malamanmu suna da al'ada, musamman shehunan mu Allah ya saka musu da alkhairi, zaka je ɗakin su sai ka dinga ganin turare turare. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake musu hadiya suke ƙaunansa, turare. In ka je zaka ga shehunan nan suna turare, idan ma za su gaisa da kai zaka ga sai sun yi haka, sai sun shafa turare, saboda su tunda a jikinsu babu irin wannan, amma don su yi koyi da annabi sai su gaisa da kai da turare a hannunsu, saboda kai kanka su kwantar maka da hankali, ka dinga jin daɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'u. Akwai turarurruka da ake samarwa wanda suke na jiki masu ƙamshi, na hannu, wanda za ka dinga fitowa a kayi alola ka ɗan yi kaza ka shafa, saboda in za ka gaisa da musulmai, duk musulmin da ka gaisa da shi ya dinga jin ƙanshin turare a tattare da kai, za ka ga hankalinsa ya kwanta, za ka sa masa jin daɗi a ransa. To haka jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kamar yadda Jabir bin Samura ya faɗa, ya ce manzo Allah in ya gaisa da kai, kai ka ce annabi ya fito daga hannunsa daga jakan mai turare. Qala ghairuhu, waninsa ya ce massaha bi ɗibin am lam yamassaha, sawa'un annabi ya shafa wa hannun turare ko bai shafa wa hannun turare ba. Shi kaga yana daga cikin sunnar manzo Allah shafa wa hannunsa turare. Yusafihul musafiha, manzo Allah zai gaisa da wanda zai gaisa da shi, fa yazallu yawmahu yajidu rihaha. In annabi ya gaisa da kai wuni zaka yi kana jin kanshin manzo Allah jikinka. Manzo Allah zai gaisa da kai zaka wuni, ka wuni titir kana jin kanshin annabi. Daga nan ne ya kamata musamman mu maza mu kiyaye, mu kula da wannan tsafta irin na manzo Allah. Daga cikin abubuwan da za ku zo mu gani a nan gaba, manzo Allah ya kasance gidansa in zai shiga sallallahu alaihi wasallam, matansa annabi yakan musu alaman cewan gashi yana zuwa. Za ga manzo Allah ya sa asuwaki a bakinsa yana a a a, yana haka a a ɗin nan da yake suna ji, ta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa daga ƙofar gida za su gane annabi ya zo, sai su kintsa kansa, kuma daga nesa sukan ji kanshin annabi Muhammadu gashi nan yana zuwa. To.
To kai ma a mazauninka na magidanci wanda kake da aure, ya kamata a samu iyalanka suna iya gane cewan ga mai gida ya zo, ba ta hanyar kawai kana shiga ka buga gate kai kutubal da bokiti za su ce to mai gidan ya zo, ba ta wannan. Ya kamata daga nesa kawai za su ji ƙanshin turaren ka yana tashi, to ga mai gida ya zo kenan, ta hanyar ƙanshin turare. Wannan ya kamata, haka ya kamata mu kula da iyalanmu. Daga nesa za su dinga, daga in ka zo kusa za su dinga jin bakinka yana ƙanshi. Amma yau za ka je ka samu, ga kuma duk Allah ya kawo mana sauƙi, ba kamar irin da ba. Abubuwan samar da ƙanshi a jiki yanzu sun yi yawa. Kowane part na jikinka da ake ganin yana iya ɗaukan ƙazanta, akwai abin da aka tanada don sa masa ƙanshi a wannan wajen. To ya kamata musamman masu iyalai maza da mata duk su kula da irin wannan. Misali hammatan mutum akwai shuwa, kar ya zamana ana zuwa ka ga yadda wasu samarinmu suna nan, musamman wanda ba su yi aure ba, an fi samun irin wannan mushkilan da su. Samari na zuwa ya shigo, za ku tsaya a sahun sallah, amma daga ya ce Allahu akbar, in ya ɗaga nan, ya salam, abin ba kyau wallahi, wallahi kuskure ne. Shi wannan gaba ɗaya ₦1,500 ne. In ka je ka saya kuma kai ɗaya kai sai ta kai maka kusan wata. Daga kayi wanka ka goga a jikinka, ka shafa turare. Turaren nan komin yaya, akwai waɗanda in ma baka da halin na fesawa, akwai na ɗanɗanawa haka, su ma akwai masu ƙanshi a jikinsu, mutum ya sa. To ballantana a ce kana da mata, kar mu cutar da iyalanmu da matanmu ta hanyar warin baki ko ta hanyar warin jiki, warin hammata, ballantana warin irin abin da ya shafi maran mutum. Duka in ka je ka ce a baka farin almiski, baya shige 1,000, ka goga a jikin wandon da zaka sa. Hatta fitsarinka in zaka yi, zaka ji fitsarinka yana ƙanshi, zaka ji fitsarinka yana ƙanshi. Farin almiski in ka je Islamic chemist duk suna sayarwa, a baka mai kyau, baya wuce 1,000, 1,500. Ka sa wando ka goga ka shafa a jika kana ƙanshi tas tas tas. Su ma matanka in suka ji kana ƙanshi, kai ma zaka ji suna ƙanshi. Idan gida ya shigo, akwai so da yawa abin da mutane ba su ganewa, abubuwan da suke jawo fushi. Ba wai sai an ɓata maka rai ba ne fa kawai zaka ji kana fushi ko an gaya maka bakan magana. Akwai almanzaru sayyi, kallon abu mara kyau, ka shigo ka ga guri a ƙazanta da datti da meye, ɗabi'a za ta sa maka kawai ka ji kana fushi. Da haka sai ka ga ka kama faɗa da kai da mutanen gida. Amma da za ka shigo ka ga guri fes, ka ji guri na ƙanshi, ko da fushi ka shigo sai ka sauka. Haka ka'idan yake. So don haka da Allah yan uwa musulmi, manzo Allah kamar yanzu yadda muka faɗa hadisi ya ce buniyar dinu alan nazafa, musulunci an gina shi ne akan tsafta, an gina shi ne akan tsafta, tsaftar ruhi, tsaftan jiki. Mu dinga yi daidai gwargwado, ba ce kowa sai ya yi wai dole wanda baka da gashin wani wance ka ce za ka yi kitsan wance ba. Kowa ya yi daidai gwargwado abin da Allah ya bashi, daidai gwargwado abin da Allah ya bashi. Ya zamana muna tsaftace jikinmu, muna kulawa da haƙƙin waɗanda muke tarayya da su, tun daga kan iyalai da abokai. Za ka zo masallaci sallah, inda hali ka yi alola, ka ɗan shafa turare, saboda in ka zo ka tsaya a sahun za ka ga kowa yana sha'awan ya tsaya kusa da kai saboda yana jin ƙanshi. Kuma daga ya ji ƙanshin nan ya ji daɗi a ransa, wallahi kana da lada, kana da lada mai yawa. Da haka Allah ya taimake mu. Na'am, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi, ya ce in ya gaisa da mutum, wuni zai yana jin ƙanshin manzo Allah tare da shi. Wa yada'u yadahu ala ra'si sabi, kai wata rana manzo Allah zai zo shigewa kan cikin anguwa haka, annabi yakan dora hannunsa akan kan yaro. Fa yu'rafu min baina sibyani birihiha, sai kawai daga yaron ya shiga cikin yan uwansa yara, sai a ji kawai ya zama daban, yana ƙanshi, sai a gane shi a ce yau annabi ya taɓa ka, saboda sayyidina rasulullah yadda yake tafiyar da lamarinsa. Ya ce wa nama rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dari Anas. Wata rana manzo Allah ya shiga cikin gidan sayyidina Anas, wajen mahaifiyarsa kenan, radiyallahu ta'ala anha. To ita ce ake kiranta da Ummu Sulaimin. Manzo Allah yakan je saboda alaka na kusanci da yake tsakaninsu da shi, da kuma manzo Allah ka san shi uban dukkan muminai ne, maza da mata. Annabi yakan shiga gidanta, ita ce mahaifiyar Anas. Annabi in ya dan je wani lokaci sai ya gida, sai ya kwanta a cikin gidan. Da manzo Allah ya shiga, faja'at bi qaruratin, sai ta zo da wata kwalba. Da ta zo da kwalban nan, ta jima'u fiha araqahu, sai ta dinga katsa gumin jikin manzon Allah. Annabi yana bacci, in ya dan yi gumi sai ta sa dan kwalban, sai ta katse gumin annabi, sai ta zuba a cikin kwalban. Fasa'alaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika. Annabi ya tambaye ta ya ce, Ummu Sulaimin, me yasa kike ɗiban gumina? Faqalat, sai ta ce wa annabi, naj'aluhu fi ɗibina, muna sa guminka a cikin turarenmu ne, Wa huwa min adyabi ɗibi, mun fahimci guminka yafi dukkan turaren mu ƙanshi. To wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisin da Allah ya fitini wasu musulmai da shi. Kuma su kaga yanzu da na gaya muku hadisin, me kuka hararo? Ba girman annabi ba, ba ƙanshin jikin manzo Allah ba? Wani shi kuma hankalinsa sai ya yi shurudi kawai, sai ya tafi wani guri kawai, sai ya je yana hararo annabi ya shiga gidan wata mata wanda ba muharramansa ba, ba kaza ba. Kaga wannan ai rashin imani. Kaga gaba ɗaya a cikin kunnan ba wanda hankalinsa ya suranta masa sai da na gaya muku. Ku kun hararo girman annabi, shi kuma yana hararo wani abu, wai annabi ya shiga cikin gidan Ummu Sulaimi. Shi mumini, bari ku ji ka'idan mumini. Ka kaddara nan masallaci ne, masallaci ne, sai zama na duk cikan masallacin nan yanzu a ce duka mata ne, a ce duka mata ne. Sai dare yayi, mata suna zaune, sai a ce la samaha Allah la qaddara, misali, sai manzo Allah sai ya shigo, sai ya ce a buɗe masa ya shiga, ga kuma mata a ciki, sai a kulle. Daga ran da ka ji kayi wani tunani annabi ya shiga da mata ya kulle, ka ji wani tunani ya kama ka, baka da imani, baka da imani, a baka da imani. Ai saboda in ka san manzan Allah, kai ka san in hurul ini za a cika su a nan gurin, annabi ya shigo, ka san imanin manzan Allah ba zai bashi ya musu ya cutar da su ba. To haka ake kallon annabi. Inda duk masallacin nan ko duk gida za su cika da mata, annabi ya shiga shi kadai cikinsa, a ce misali ya kwanta, to kai mumini abin da zaka hararo kawai, zaka hararo musu waɗannan mata kun dace, yau manzo Allah yana tsakiyanku. Ba za ka hararo wani abu zai faru tsakaninsu da annabi bai taɓe. Haka ake ɗaukan manzo Allah. To ballantana wannan Ummu Sulaimin ɗin, mahaifiyan Sayyidina Anas, kuma an faɗa suna dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba su da dangane, annabi baban duk mumini ne, annabi baban duk mumini ne. Sai sa sayyidina Rasulullah yana daga cikin khasa'is nasa, da zai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama cece yana so, lokaci ɗaya kawai Allah zai ce to an aura maka, kalas. To ballantana manzo Allah a rayuwansa, idan an lura wasu zaka ga ana ɗaukan kuma wanda suke karanto waɗannan abin almustashriqun, waɗanda ba su yadda da hadisan annabi jumlatan wa tafsilan ba, wani mustashriqun, kafiran arnan yamma, su suke kawowa da irin wannan dan su sawa musulmi shubaha. Ta yaya za a yi a ce annabin da ba naka ba, annabin da ba annabinku, ya je ya samu wata mata a gidan da ba nashi ba, ba muharramansa ba? Wannan in kana magana akan Abul Fati ko kana magana akan sarkin garinku ko gwamnan garinku ko wani mutum adi, in ka faɗi haka labas, kana magana akan annabi Muhammadu ne, wanda aula bil muminina min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wa muminai ransu. Zan ba ku wani kissa daga cikin irin shubahan da suke kawowa. Wata rana sahabban manzan Allah sai suka zo, sai suka shiga gidan annabi lokacin dare yayi. Suka shiga a ɗakin Nana Aisha. Nana Aisha ta kawo musu abinci suka ci. Ta kawo wa sahabban annabi abinci fa, ta zo ta ce wane ga abinci, wane ga abinci, wane ga abinci. Suka ci suka ƙoshi. Da suka ci suka ƙoshi a cikin gida, sai manzo Allah ya ce musu za ku kwana a nan ne ko kuma za ku tafi? Sai suka ce a ya Rasulullahi, za mu tafi, bari mu je masallaci mu kwanta. Manzo Allah ya ce to la ba su, ku tafi abinku. Wani la'ananne fasiki da ya ɗauko hadisin nan sai ya ce ta yaya za a yi wasu ƙatti su shiga ɗakin matan manzan Allah, bayan sun shiga ɗakin matan manzan Allah kuma ta dinga gata budurwa ta dinga zagawa kansu tana musu rangwada? Su suka a hadisin ne faɗi sun yi rangwada. Wai kuma ta kai musu abinci, bayan sun gama cin abincin sai kuma lokaci ɗaya kawai sai annabi ya ce musu za su kwana anan, wato su yi mata layi. Iyazan billahi, iyazan billahi, la hawla wala quwwata. Yadda kuka ja ka haka ya faɗa. Abdul Jabbar da yake kulle yanzu haka ya faɗa. To kun ga wannan fikiran, tsakani da Allah, wanda zuciyarsa akwai ɗanɗane na imani, wa zai yi haka? Wa zai yi irin wannan musiba? Haka ya faɗa. So waɗansu abubuwan ana ka da sunan kuma wai shi ƙoƙari yake ya ga ya kare annabi, wanda wannan abun akwai illa babba a ciki. To wanda suka zo, ɗaya daga cikin almajiransa, tunda ɗaya daga cikin almajiransa wanda abokina ne kuma batijjani ne, amma kuma sai Allah ya fitine shi da binsa, da bin Abdul Jabbar. A Kano yake yi. Allah ya fitine shi sosai da bin Abdul Jabbar, ai yana kara kaza, yana kaza. Shikenan wata rana a Kano sai muka je gidansa da daddare, muka shiga har gidansa, muka shiga gidansa. Muna shiga gidansa muka zauna a ɗakinsa, muna zama, ya kira matansa muka gaisa, ta zo muka gaisa. Matansa ta je ta kawo mana shayi, ta je ta kawo mana abinci. Ina ta kallonsa, Je ki kawo musu kaza, je ki kawo musu kaza. Kaga a nan ya yi wa kansa da matansa tunanin cewa mun shigo ne matansa ta shigo tsakiyan katti? Kaga bai yi ba. Ya yi tunanin mu da muka zo masa bakunci za mu yi wa matansa layi? Kaga bai yi ba. Sai da muka gama ci muka gama sha, sai na buɗe wayata, sai na buɗe wannan hadisin, sai na ce karanta ka fassara mu. Na ce menene bambancin abin da sai da tuna Aisha da manzo Allah suka yi wa sahabban annabi da abin da kai kai mana? Kai kai wa kanka da matanka kyakkyawan zato, ka kasa yi wa annabi da matansa kyakkyawan zato. Iri ɗaya ne, babu bambanci. Yayi shiru. Na ce to haka zaka dinga lura, kar ku bari shedan ya zarge ku da sunan ana koya muku girma annabi. Ba girma annabi ke koya muku ba, wannan walakanta annabi ne, walakanta annabi ne. To don haka yan uwa, kuma wannan adi dukkan mu muna yi. Zan yi baki su shigo gidana, wa zai kawo musu abinci? Matana. Wa zai kawo musu ruwa? Ku kawo musu ruwa, ku kawo baki na, ku zo ku gaisa da su. Wannan ɗabi'i ba wanda kuma zai ce har kuma in cewa baki na in suna nan, to za ku kwana a nan ne? In na cewa baki na za su kwana a nan, wa yake fahimtar cewa za su kwana a ɗakin matana? Zai yi wa gidan akwai yalwa, akwai wani ɗaki, ku kwana a ciki, ba shi kenan ba. So yan uwa, a dinga fahimtar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da ya dace. Kar mu yi abin da za mu cutar da kanmu. Muna roƙon waɗanda suke wannan ɗin su ma Allah ya shiryar da su. To haka manzo Allah yake. Ummu Sulaimin tana tara gumin manzon Allah ta sa a kwalba, sai ta gauraya da turaren su, sai ya zamana yafi turaren su kanshi. Mu abin da muka fahimta daga hadisin nan, girman annabi, kanshin annabi. Wanda ya fahimci wani abu kuma ruwansa. Allah ya sa mu dace. Wa zakara al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ambata fi tarihihi al-kabir, cikin littafinsa at-Tarikhul Kabir, an Jabir, daga sayyidina Jabir, yace lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yamurru fi dariqin, annabi baya shige wani hanya, fayatba'uhu ahadun, wani yabi bayan annabi, illa Arafa annahu salakahu min dibihi, face sai ka fahimci annabi ya bi hanyar saboda kanshin jikin annabi. Misali nan layin kawai manzo Allah sai zo ya shige, bayan ya shige da kaman awa ɗaya, kawai mu ma sai mu zo mu shige. Muna shigewa za mu ji layin yana ƙanshin manzo Allah. Hatta ƙasa da gidaje na gurin kama ƙanshin jikin annabi suke. Annabi na shigewa a hanya, daga bayan ka zo ka shige zaka ji ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa zakara Ishaq bin Rahawaihi ko Rahawiya anna tilka kanat ra'ihatuhu bila dibin. Sayyidina Ishaq bin Rahawaihi yace wannan ƙanshin da kuke ji ƙanshin jikin annabi Muhammadu ne, ba ƙanshin turaren da manzo Allah ya sa bane. Warawal Muzani, malam Muzani ya rawaito mana, wal Harbiyu, da malam Harbi, an Jabir, daga sayyidina Jabir, yace ardafanin nabi sallallahu alaihi wasallam khalfahu, yace wata rana manzon Allah yana tafiya akan abin hawa, annabi sai ya saba ni a bayansa, annabi sai ya ɗauke ni akan abin hawansa. Yace faltaqamtu khataman nubuwati, yace muna tafiya, tunda kun san abin hawa kaman doki zaka ga kuna dan jijjiga, yace kawai baki na sai ya sumbanci hatimin annabtan manzon Allah da yake kafadansa. Baki na kacaf haka sai ya sumbanci hatimin annabtan nan. Yace da baki na sumbanci wannan bifan mi da baki na, yace fa kana yanummu alayya miskan, yace kawai sai na ji baki na duk lokacin da zan yi magana sai ya dinga fitar da kanshin almiski, sai ya dinga fitar da kanshin almiski. To kaga nan duk wannan isharorin da suke faɗa shi ma a nan muke isarwa, bayanai ne yake maka da girma annabi, ka gane annabi ba irin ka bane. Masu cewa annabi mutum ne irin mu kawai dai ya fi mu da darajan wahayi da kaza, ƙarya kake yi. Saboda wannan ai ba wahayi bane, wannan ba mu'jiza bane. Ana gaya maka a halittarsa ce sallallahu alaihi wasallam, ba irin ka bane. Dan misali inda irin ka ne, halittan annabi da naka iri ɗaya ne, komai da komai yanda annabi yake da shi kake da shi, me hikiman sahabbai su gaya mana wannan? Ai kaga suna faɗa ne dan annabi irin nasa ba irin namu bane. To daga lokacin da ka zo ka ce annabi irin mu ne, kaga an samu matsala. Da haka Allah ya sa mu dace. Wa qad haka ba'dul mu'tanina bi akhbarihi wa shama'ilihi, daga cikin manyan malamai da suka damu da tattaro mana tarihin manzon Allah da shama'il, sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam na sifa da na hali, annahu kana, suka ce manzon Allah ya kasance idza arada an ya tagawwada, manzon Allah in yana nufin ya zaga zagawa yayi bayan gida, in shaqqatil ardu, ƙasa tsagewa take yi, fabtala at gha'idahu, sai ta haɗiye bayan gidan annabi. Saboda kun san a can su suna da bambanci, sai sa ake son mutum ya karanci al'adar Larabawa.
Suna da bambanci. Mu yanzu zaka ga in zan zaga, yawanci bayan gida muke da shi a cikin gida. Su a lokacin ba haka bane, sai dai ka dan fita jeji ka je ka yi. To manzo Allah in ya je zai yi bayan gida sallallahu alaihi wasallam, daga yayi ƙasa tsagewa take, annabi da yi sai ta haɗi.
Ina wanda suke cewa suna daidai da annabi, mutum ne kamar kowa.
Eh, to shine sai zo su ma sai mu ga in yayi kashin sa shi sai mu gani. Suka ce wa baulahu, haka bawalin manzon Allah ƙasa haɗiye shi take yi. Kuma abun mamaki, wa fatil zalika ra'ihatun ɗayyiba, da bawalin manzon Allah da bayan gidan manzon Allah duka ƙanshi suke yi. Bawalin manzon Allah da bayan gidan manzon Allah ba sa wari, sai sa ƙasa take cinyewa. To kaga kai ma ya kamata tun daga nan in ka je ka tsuguna akan shaddanka, zaka gane da kai da annabi ba ɗaya bane, saboda kai kanka zaka ji kana damun kanka. Zaka ji kana damun kanka da kanka, zaka ji kana kyaman kanka. To kaga daga nan zaka gane kai da annabi ba ɗaya bane. Wa asnada Muhammadu ibn Sa'adin katibul Waqidi fi hadha khabaran an Aisha. Muhammadu ibn Sa'adin, babban marubucin Alwaqidi ɗin nan, ya kawo isnadin wani hadisi daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Sayyidatuna Aisha tace lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana kawai na Aisha sai ta ce wa Annabi, innaka ta'til khala, ya Rasulullahi, muna ganin kana zuwa bayan gida haka ka dan keɓe ka je ka biya buƙata, amma fala nara minka shay'an min al'adha, amma tunda muke bamu taba ganin wani abu na kazanta daga gare ka ba ya Rasulullahi. In mun je sai mu duba sai mu ga ba komai, me yake faruwa? Faqala, sai ya ce, Annabi sai ya ce, ya Aisha, ya ce, ya Aisha, aw ma alimti anna al-arda tabtali'u ma yakhruju min al-anbiya'i? Baki san ƙasa tana haɗiye duk abin da yake fita daga jikin annabawa ba? Fala yura minhu shay'un, ba a ganin wani abu da yake fita daga jikin annabawa, la bayan gidansu la fitsarinsu. In dai an yi shi a ƙasa, to ƙasa za ta haɗi, ƙasa za ta haɗi. Ku duba tsafta irin na annabi, ku duba kamala irin na annabi. Wato yan uwa, mu ci gaba da girmama annabi. Kar ku rudu, kar ka yadda wani ya ziga ka, a ai shi annabi ya fi ka da wahayi ne, da wahayin nan kawai ya fi ka, amma in ba haka ba mutum ne irin ya cutar da kai, ka mutu, wallahi ya kashe ka, wallahi za ka yi mutuwan suicide. Annabi ka rasa wanda za ka kwatanta kanka da shi sai manzo Allah. In ka ga gwamnan garin kuma kana ɓarɓar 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 a ɓare-ɓare, saboda ka san ba irin ka bane, fatar ba iri ɗaya bane, suturar ba iri ɗaya bane, haka mukamin ba iri ɗaya bane, ka yadda. Amma manzo Allah ai yana cin abinci, ni ma ina cin abinci, yana shiga bayan gida, ina shiga bayan gida. Daga ka kalla annabi haka ka halaka. Yanda ake kallon annabi, yan uwa, shine idan ka ga aka ce maka annabi ya ci abinci, kar ka kalli annabi ya ci abinci, na ci abinci, don haka ni da annabi mun zama ɗaya. Ba haka zaka kalla ba. Ka kalli annabi ya ci abinci, sai ka ce, to yanzu ya ake cin abinci? Bari in koyi cin abinci daga cin abincin manzan Allah. Sai ka ci abinci irin cin abincin annabi. Ka gane hikiman cin abincin annabi yanzu? In ka ga annabi ya shiga bayan gida, kar ka kalle shi a mazaunin shiga bayan gida mujarrad. A'a, ka kalla, to yanzu ya ake shiga bayan gida? To annabi ya shiga da hagu, ya fita da dama, ga abin da ya ce da zai shiga, ga abin da ya faɗa da zai fita. Motsin annabi a wajenka ya zamo maka makaranta. Kar ka kalli motsin annabi a mazaunin yayi nayi dan mun zama ɗaya. Kar ka ce ka shiga kasuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, sai ka ce da kai da annabi kun zama ɗaya. La, annabi ya shiga kasuwa, kai ka koyi shiga kasuwa daga shiga kasuwan annabi. Kaga ashe shiga kasuwansa ba irin naka bane, saboda kana son ka koyi shiga kasuwa daga shiga kasuwansa. Ashe cin abincinsa ba irin naka bane, saboda kana son ka koyi cin abinci daga cin abincinsa. Ashe baccinsa ba irin naka bane, saboda kana son ka koyi yanda ake bacci daga baccin Annabi Muhammadu. Haka ake kallon manzo Allah. Amma ka kalla annabi ya shiga kasuwa kawai, to ai ka zama daidai da kafirai. Mali hadha rasul ya kulu da'ama wa yamshi fil aswaq. Ha, ya wannan zai zamo annabi, ya kula da'ama, ya ci abinci, wa yamshi fil aswaq, ya dinga tafiya a kasuwa. Kaga su kawai sai suka sifanta annabi kawai yana ci yana shiga kasuwa, haka suka kalla. To kai ana son ka kalla shiga kasuwan annabi makaranta ne, cin manzan Allah makaranta ne, saduwa da iyali sai ka koyi yanda annabi ya koyar. Haka ake yi, duk motsin ka ya zamanto irin na annabi. Allah ya ji kan fadan bege, ya ce wanda duk ya yi daidai ba daidai ɗinka ba bai daidai ba. Eh, duk wanda ya yi daidai ya ta tunanin ya yi daidai, amma ba daidai ɗin annabi ba, to daidai ɗinsa fa ba daidai ba ne. To da haka yan uwa, ku kalli manzo Allah ta wannan suran, kara dinga suranta muku. Kofa mafi sharri da Allah ya buɗe wa Wahabiyya shine kallon manzon Allah daidai da su. Ita ce ƙofa mafi sharri. Ku yi ƙoƙari ku rufe wannan ƙofa. Allah ya sa mu dace.
Wa hadha al-khabaru wa in lam yakun mashhuran, ya ce wannan labari na cewan ƙasa da tana haɗiye bayan gidan manzo Allah da bawalin manzo Allah, ya ce ko bai zaman to hadisi ne mashhuri ba, faqad qala qaumun min ahli ilmi bi daharati hadaini alhadasaini minhu. Yace an samu malamai da yawa sun tafi cewan bawalin manzan Allah da bayan gidan manzan Allah masu tsarki ne. Yanzu ka gani bawali na mai tsarki ne? Bawali hatta ba ni da nake wani gani nan gandare ba, ƙaramin yaro ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ɗauki yarinya mace ko ta yi maka fitsari, manzo Allah ya ce a kwara ruwa. In na yaro ne namiji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mai yayyafi, a yayyafi. To kaga duk bawalin su ma ba su da tsarki, ballantana na manya. To amma manzo Allah da bawalinsa da bayan gidansa duka tsarkaka ne. Ya ce wa huwa qawlu ba'di ashabi Shafi'i, haka wasu daga cikin sahabban Imam Shafi'i suka faɗa. Haka al-Imam Abu Nasar bin Sabbagh fi Shamili, haka al-Imam Abu Nasar bin Sabbagh ya kawo. Wa qad hakal qawlaini anil ulama fi dhalika Abubakar ibn Sabiq al-Maliki, haka Abubakar as-Sabiq al-Maliki cikin littafinsa Al-Badi fi Furu'il Malikiyya haka ya kawo cewa da bawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayan gidan manzon Allah duka suna da tsarki. Sannan wa takhrij ma lam yaqalahum minha ala mazhabihim min tafari'i Shafi'iyya, wa shahidu hadha annahu sallallahu alaihi wasallam lam yakun minhu shay'un yukrahu wala ghayr dibin. Yace kai taƙaice maka magana, duk abin da za a gaya maka, duk abin da zai fito daga jikin Annabi, abin ki baya fitowa daga jikin Annabi. Duk wani abu da ka sani abu ne mai kyau mai tsafta, to daga jikin manzo Allah shi yake fita. Amma abu mummuna a ce maka yau ga Annabi yayi wani abu, ka ji wai kana kyaman abin, kai wannan kaza. Kamar yadda aka zo misali shigewa a hanya, sai ka ga wani yayi bayan gida, zaka ga kana haka kudaje suna tabi, ko yayi fitsari ka ji kana haka zarni. To shi manzo Allah duk ba a samun wannan daga gare shi. Wa minhu hadisu Aliyin, daga ciki akwai hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce ghasaltu nabiyya sallallahu salam, ya ce ni na wanke jusmanin manzan Allah, jikin Annabi. Ya ce sai nake dubawa wani mamaci zaka gan an wanke shi, zaka ga wani mamacin ka ga fitsari ko ka ga alamun jini ko ka ga alamun kashi ko ga. Ya ce to irin wannan abin da na duba ina wanke jikin manzan Allah, ya ce falam ajid shay'an, duk a jikin Annabi ban ga wani abin kazanta ba, na ga Annabi tas tas. Ya ce faƙultu, sai na ce ɗibta hayyan wa mayyitan. Ya ce ya Rasulallahi, a rayanka tsafta ƙanshi, ka rasu ma tsafta ƙanshi, in ji Sayyidina Ali. Ƙala ya ce, yana faɗan haka Sayyidina Ali ya ce wasaɗa atmin hurihun, ya ce kawai sai na ji wani ƙanshi yana tashi daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana lokacin ya rasu fa. Ya ce sai na ji ƙanshi yana tashi daga jikin Annabi, lam najid mislaha qaddu, tun da nake ban taɓa jin irin wannan ƙanshin ba daga jikin Sayyidina Rasulullahi. Wa mithluhu qala Abubakar, haka Sayyidina Abubakar shi ma ya ce hina qabbala nabiyya, da aka ajiye jismanin Annabi lokacin Annabi ya rasu, ya zo yana sumbantan ajiye yara suna mana surutu a nan, ya je yana sumbantan manzon Allah bayan Sayyidina Rasulullah ya rasu, shi ma ya ce ɗibta hayyan wa mayitan, Annabi ka tsarkaka kana kanshi a raye, bayan ka rasu ma kana kanshi. Wa minhu shurbu Malik bin Sinanin damahu, daga cikin abin da zai gwada maka tsaftan Annabi, akwai sahabin Annabi sunan shi Malik bin Sinanin, jinin Annabi aka bashi, jinin Annabi kawai ya shanye. Lokacin da aka zo yawma Uhudin, ranar yaƙin Uhudu, aka jefo manzo Allah, aka kifiya fau ta ɗane a nan ɗin Annabi da nan ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fasa wa Annabi goshi. Yana zuwa kawai goshin manzo Allah na jini, kawai sai ya sa bakinsa sai ya tsotse, ya tsotse, kamar yadda ka ji ciwo ai zaka ga wani lokaci in jini ya ki tsaya zaka ga kai haka kana ta tsotsa, zaka ga gurin yayi fari, sannan in magani ne he kai ka tsayar da jinin. To shi sai ya sauri sai ya sa bakinsa yana zuƙo jinin Annabi. To kaga ko jinin ka ne in ka zuƙa ka zuƙa haɗiya kake ko tofarwa? To shi kuma da ya kama yana tsotsan jinin Annabi sai ya haɗiye. Kuma manzo Allah taswiguhu, Annabi ya ce kai daidai. Wa qauluhu, da faɗinsa lokacin da ya sha jinin Annabi, kun san me manzo Allah ya ce mai? Bai ce ka sha jini, jini haramun ba ne. Manzo Allah ya ce lam tusibahu nar, ya ce har abada wuta ba za ta ci ka ba, saboda ya tsotsi jinin manzo Allah. Wa misluhu, da misalinsa, shurbu Abdullahi bin Zubair dama hijamatihi. Sayyidina Abdullahi bin Zubairi an yi wa Annabi ƙaho, da aka bashi ƙahon malamai suka ce ya je zai zubar da jinin Annabi, in ya haka zai juya ƙasa sai ya ga ƙasa ta buɗe.
He daga, he ga ta rufe. In yi haka ya ce to kifi na hankali. Ya ce ba kifi na hankali ba, sai ya kwankwaɗe. Da ya zo wajen manzo Allah sai annabi ya ce tambaye shi, ya sani alimun bi sirril ghaibi qabla kiyanihi, ya san me yayi, annabi ya san gaibu. Sai ya ce sayyidina Abdullahi bin Zubair, ya kai da jinin nan? Sayyidina Abdullahi bin Zubair ya ce na sa shi a wani gurin da ba za a nemo shi ba ne. Ya ce a ina? Ya ce to ya Rasulullah, na je zan buɗe na ga ƙasa tana buƙata, ni kuma he na fita wayo he na shanye. Manzo Allah sai ya ce wailul laka minan nasi, wa wailul lahum minka. Ya ce mutane za su shiga fitina a kanka, kuma kai ma za ka shiga fitina a kan mutane. Saboda ya sha jinin annabi, duk wanda ya taba shi ya taba musifa. Haka kuma yanda ya sha jinin annabi, annabi yana da makiya da saura da meye, zaka ga wannan kiyayyar da kafirai suke wa annabi za ta shafe shi. Haka kuma in an taba shi kuma ka taba musiba. Daga nan ne zaka ga malamai suna faɗa girman sharifai, girman sharifai. Sharifai in an ce maka mutum sharifi ne, ka kiyaye, ka ga girmansa, ka ga girman darajarsa, saboda jinin annabi ne. Ko da ƙarya ya maka, kar ka zo ka dinga cewa ƙarya ne, ƙarya. A'a, ka ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wato bambanci tsakanin salihan bayin Allah yanda suke ta'ammuli da bayin Allah ko da sun yi ƙarya. Akwai sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, yana da bayi. To bayinsa da yake da su, idan sun zo bayinsa sai su zo, sai suka lura in an zo sallah, duk bawan da ya zo zai yi sallah, in ya tsaya ya yi sallah mai kyau, ashe sayyidina Abdullahi bin Umar yana kallonsa, sai ya ce kai wannan ka iya sallah, je kana yan taka. To shikenan bayin sai su zo, daga sun ga sayyidina Abdullahi bin Umar, kowane bawa sai ya haka kankami ana sallah, alhamdu, ayi ta sallah mai kyau, sai yi dariya, sai ya ce ku je na yan taku. Ya ce man khada'ana billahi in khada'ana lahu, wanda ya yaudare mu da Allah sai mu sunkuya masa. Ko na san ƙarya kake yi, in ka nuna min gaskiya kake sai in barka. To idan ka ga mutum ya zo yana ce maka shi jinin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi inkari da wuri, kai ka duba zatin annabin ka girmama shi. Sai sa za ku ga wasu daga cikin yan wamiyan ɗariƙa, ai yanzu wasu suna da'awan shariftaka, gaskiya ne akwai masu da'awan, amma kai iya mukamin ka kenan. Ko ne ce maka ai mafarkin annabi, ka ƙaryata shi, ƙarya ne, ƙarya ne. A'a, ka bar shi da ƙaryan, kai ka karɓi annabin, ka zara annabin, sai ka bar masa ƙaryansa. Yana ɗaya daga cikin wato karamar da Allah ya yi wa Maulan Mushe Tsaro Usman Bauchi radiyallahu ta'ala, duk abin da ka zo masa da shi in ka ce annabi, to ko ƙarya kake zare ƙaryan yake ya bar maka ƙaryan ka sai ya ɗau annabi. Wata mata ta taɓa zuwa gurin Maulan Mushe Dahiru Bauchi, sai ta ce masa, sai ta zo sai ta ce a na yi mafarki na ga manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kai ni Makka in je in ziyarce shi, ka kai ni Madina in ziyarce shi, sannan daga Madina ka kai ni Maroko in ziyarci Shehu Tijjani, sannan ka kai ni Kaulaha in ziyarci Shehu Ibrahim. Kaga yau ina wanda suke ganin irin wayayyu a ɗariƙa, za ka ƙaryata wannan za su yi. Kuma ko ni ne wannan abin a hankalce ni bai kama mun ba, tare da cewa hakan zai iya faruwa, amma ya fi kusa ya zamana da ƙarya take. To lokacin da ta zo sai ta tarar da shi radiyallahu ta'ala anhu yana bacci. Da tarar da shi yana bacci akwai to kuma su ba a so a tashe da su yaran shehi da suke gurin suka rasa yanda za su yi. Sai akwai ɗan shehi Alhaji Mushiri, sai ce to bayar Allah yanzu kin zo kin samu shehi yana bacci, amma sai aka ɗan ɗebo wasu kuɗaɗe tunda an san ƙila dama damuwanta kenan, sai aka bata aka ce to dalla ki haƙuri ki je, daga bayan kin samu lokaci sai ki dawo. Ita kuma da ta ga kuɗi kawai ta karɓa ta tafi abinta. To da sa samu shehi yana faɗaki ta ce annabi ne ya turo ni ka yi min wannan abin, kun san duk bala'i sai an mata, wallahi sai ya mata, ba ruwansa a ƙarya take ba ƙarya ba, tunda kika ce annabi kawai an shige gurin, kawai sai na miki, sai na kai ki Saudiyan, sai na kai ki Marokon, sai na kai ki Kaula, duka sai an mata. Saboda to wannan zuciyarsa kenan yanda ake karɓa. Za ga wani zo, a na yi mafarki na ga annabi, da wahala ka je na ce masa ƙarya kake, ƙarya kake yi, saboda ya san falalan Allah tana da yawa. To wannan shine haƙiƙanin sanin sirrin Allah. Kwanan nan da na je wajensa, akwai matata ta biyu, shi ya bani Maulana Shaitaru Usman Bauchi ya ɗaura min aure da ita. Sai mun samu ƙaruwa, sai aka sa sunan, sai na ce na yi wa mahaifin manzan Allah takwara, Sayyiduna Abdullahi. Shikenan da na je Muka gaisa, sai nake ce masa, akramakallah, ga iyali na wanda kuka bani ta aihu kuma an samu namiji. Ya ce, me aka samu? Na ce, na yi wa mahaifin manzan Allah takwara. Yadda kuka ji hakan nan, na yi wa mahaifin manzan Allah takwara, sai na Abdullahi. Wallahi da shehi ya kama kuka, ƙarshe fita ma na yi, ya yi ta kuka. Kun san me yake ce min? Na gode, na gode, na gode. Saboda shi yana ganin an girmama shi, an yi wa mahaifin manzan Allah takwara. Wannan fa su ne malaman mu yadda suke ganin girma annabi. Kawai shehi yana kuka yana na gode, na gode, na gode, na gode, saboda an yi wa mahaifin annabi takwara. To yan uwa, kai kamata mu dinga hararo girman annabi. Kaga in mutum ya girmama annabi sai ka ji kaman ya maka kyautan duniya da lahira, kaman kai ya girmama. Wannan a gaba na kai da ni kaina na kasa mallakan kaina, wallahi da na kai na fashe da kuka. To irin waɗannan bayan Allah haka ya kamata mu dinga lura da ta'ammuli, ya ake ganin girman annabi. Ka so annabi, ka kankame wa annabi, ka girmama shi, ka ji kana son annabi. Ko mutum ya zo maka da ƙarya, haka wannan halin maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim sahibul waqti wa sadatul anami. Haka Shehu Ibrahim yake. An biyo mutum ɓarawo ya zo da gudu fa aka tare shi, ɓarawo, ɓarawo. Shehu radiyallahu ya zo bayan Shehu Ibrahim ya tsaya yana karkarwa. Shehu ya wa mutane, ku dakata, me ya dame ka, me yake damun ka? Ya ce, me faru? Sata ya yi Shehu, a miƙo shi. Ya ce, kai kuma ya za ka yi sata? Musulmi ne ka? Ya ce, eh, musulmi ne. Me sunanka? Ya ce, sunana Muhammadu. Shehu ya ce, la ilaha illallah, Muhammadun kuke duka? Ya ce, a buɗe ƙofar gidana ka shiga, duk abin da ya maka a gidan ka kwasa naka ne, ka kwasa naka ne, gidan Muhammadu ne. Gashi ba wanda suka biyo shi su ɓarawa suka biyo shi, kuma baya kallon ɓarawa, yana kallon Muhammadu, mai sunan Annabi Muhammadu. In tabihu. Haka kuma wani ana ce mai sharifi ne, aka ce ai Shehu Ibrahim yana ganin girman sharifi, duk abin da aka ce in dai jinin annabi ne, Shehu Ibrahim zai yadda, zai bi wannan abin sharifi. Sai wannan mutumin in ya zo samu Shehu Ibrahim cikin gida, sai ya zo ya ce, a bani dan kakana. Shehu Ibrahim ya ce, za mu baka dan kakanka. Ya ɗebo, ya ɗebo, ya ce, kai bai ishe ni ba, a bani dan kakana Annabi Muhammadu. Da Shehu Ibrahim ya fara fito mai da abu, aka ce har littattafan gidansa ya ɗebo. Mutumin sai ya fashe da kuka, ya ce, wallahi dama na zo in gwada ka ne, an ce kana son annabi, shine nake so in gwada ka. Daga nan shi ma ya zama dan faida. To haka ake ganin girman annabi. Da aka yi wa Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mun kai minti nawa fizu? 42. To dala ku ya kuriya gurguje mu karasa layukan nan. Walam yunkir alaihi wa qad ruwiya nahaw zalika. Annabi bai inkari wa wanda ya sha jinin sa ba. An rawaito irin wannan min hadha anhu fi imra'atin sharibat bawlahu. An rawaito an samu macen da ta sha bawalin manzon Allah. Bawali, ina wanda yake cewa annabi irinsa ne, yi fitsari matanka ta sha, mara kunya. Ga wanda aka rawaito ta sha bawalin annabi. Faƙala laha, manzon Allah da ta sha bawali ya ce, kin sha najasa, kin sha kaza. Annabi ya ce mata, lan tashtaki waje a baɗiniki abadan. Daga yau ba za ki ƙara kukan ciwon ciki ba har abada, da ke da ciwon ciki Allah ya raba ku, saboda ta sha bawalin Annabi Muhammadu. Walam ya'mur wahidan minhum bi ghasli fammin wala nawa an audatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce je ki wanke bakin ki kin sha najasa ba, bai ce in kin ƙara ganin fitsari na karki sha ba. Kawai sai ya mata albishir da cewa da ke da ciwon ciki har abada. Wa hadisu hadhihi almar'a allati sharibat bawlahu sahihun. Hadisin da cewa matan nan ta sha fitsarin annabi sahihin hadisi ne. Alzama Dara Qutni Musliman wal Bukhariya ikhrajahu fi sahihi. Al-Imam Dara Qutni wanda ya yi littafi Al-Ilzamat wa Tatabbu, yana yi lizimta wa Muslim da Bukhari, yana musu tatabbu'i akan abin da ba su fitar a sahihin su ba, ya lizimta musu cewa wannan hadisin ya cika sharaɗin su, ya kamata su fitar. Ya ce wasu muhadihil mar'a, sunan wannan matan ma Baraka, waqtulifa fi nasabiha wa qila hiya Ummu Ayman. An saba akan nasabanta, amma ita sai da Baraka din baranyar manzon Allah ce. Yana ɗaya daga cikin abin da annabi ya gada wanda suna tare da mahaifiyar manzon Allah. Mahaifiyar manzon Allah ta rasu, ta bar wa manzon Allah wannan baiwa sunanta Baraka. To ita ce sai ta shigo ɗaki kawai ta tarar da daddare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana sa dama akwai wani dabino da ake yanka haka, kamar dabino yana tsaye, in an yanke shi sai a fafe cikinsa, sai a dinga sawa a ƙasan gado ana ɗan bawali a ciki da daddare, kamar yadda na gaya muku dama ba su da bayan gida, su haka al'adan su yake. To shine manzo Allah bayan yayi wannan da safe ya fita, ta zo abin nan kawai sai ta duba, sai ta ga abu a cikin wannan, ita sai ta ji abu kawai yana ƙanshi, da aka sai ta ɗauka ruwa ne kawai ta kwankwaɗe bawalin manzo Allah.
Ita ce wannan Sayyida Baraka ɗin, ita ce Ummu Aiman, ita ce Ummu Aiman. Akwai wanda ta aure shi mai suna Ubaidul Habashi, wanda manzo Allah ya musu aure tare da ta aure Ubaidul Habashi, sai suka haifi da Aiman, sai ake kiranta da Ummu Aiman. Wa kanat takhdumu nabiyya, ta kasance hadimar annabi ne. Qalat, tace, wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qadhum min aidani. Manzo Allah yana da wani akwashi na fafan, me nake cewa, fafafakakken dabino, dabinan da aka fafake cikin sa. Yuda uta tasaririhi, ana sa wannan abun a ƙasan gadon manzon Allah, ya bulu fihi, manzon Allah yakan yi bawali a cikin minan laili, da daddare. Fa bala fihi, annabi sai yi bawali a ciki lailatan, wata rana da daddare. Sun maftaqadahu, da safe manzon Allah ya neme shi bai gan shi ba, falam ya jidu, ya ga babu wannan abin da ya yi bawalin a ciki. Fasa ala Baraka, sai ya tambayi sai da tuna Baraka. Fa qalat, sai ta ce, qumtu wa ana adshana, ta ce, ya Rasulullahi, na shigo ne na ga abu ina cikin jin kishi, fa sharibtuhu, wallahi sai na shanye, wa ana la alamu, ni ban san bawali ba ne. Bawalin annabi ma ba irin bawalin ka ba ne, malam bawabi. Bawalin annabi ba irin bawalin ka ba ne, ballantana annabi ya zama irin ka. Fasharibtu wa ana la alamu, tace na shanye ban sani ba. Yace rawa hadisa Ibnu Jurayj wa ghayruhu. Ibnu Jurayj ya rawaito hadisin wannan matan da wurin sa. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam qad wulida maktunan. Daga cikin abin da yake gwada maka tsaftan annabi, annabi fa an haife shi maktunan, yana abin yi wa kaciya. Kai kaga yanzu da ni da kai duk sai an mana kaciya ko? Duk an mana kaciya. To shi annabi da kaciyansa aka haife shi. Maqdu as-surrati, kai da aka haife ka sai kaga an yanke cibiyanka, har a asibiti ma su sa wani fil su kama. To shi annabi maqdu as-surrati, cibiyansa a yanke haka ya zo sallallahu alaihi wasallama. Wa ruya an Amina, an rawaito daga mahaifiyar manzo Allah sai da tuna Amina, tace, radiyallahu ta'ala na, tace walattuhu nazifan, tace abin mamaki na haifi wannan dan nawa nazifan, yana cikin tsafta, tsaftatacce, ma bihi qazarun, duk irin dattin aihuwan nan baya tare da shi. Yaron an haife shi zaka ga ya fito daga mahaifa, ga jini, ga dattin cibiya, ga ruwan aihuwa, ga meye, annabi duk bai ɗauke da wannan, nazifan, tsaftatacce aka haife shi da kwallinsa. Kuma yana fadowa duniya abin da ya fara yi, ya kafa goshinsa a ƙasa, yi wa Allah sujada, ya ɗaga hannu ya gode wa Allah, ya ɗaga kai ido yana kallon sama, ya ɗaga hannunsa yana shaidawa Allah abin bauta ne. Jariri mai abin mamaki sallallahu alaihi. Wani zai ce, ah, wannan abin ya za a yi a ce annabi ya yi haka? A kuma Qur'ani, dan uwansa annabi Isa, tambaya ka ji, lokacin da sai da tuna Maryamu ta ɗauko annabi Isa ta zo da shi, ya a ina anna laki, ina kika samo yaro, ina kika samo yaro? Ta nuna su, fa asharat ilaihi, ta nuna su, ta ce ku tambaye shi. Sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil madi sabiya, ya yaron da yake cikin tsimman goyo za mu yi magana da shi? Kawai annabi Isa yana jariri nan da aka haife shi ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kunt wa awsini bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Maganan annabi Isa yana zanin goyo. Kar ka yi mamaki kuma mai gidan annabi Isa dan an ce ya faɗo ya yi sujada. Eh, kar ka yi mamaki, haka annabi yake. Qattu. Wa an Aliyin, hadisin ƙarshe daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce ausanin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi min wasiya, ya ce la yughassiluhu ghairi, kar wani wanda ba ni ba ya wanke jikin annabi. Bayan manzon Allah ya rasu, wasiyar da yawa Sayyidina Ali ya ce kai kadai zaka yi min wanka, wanda ba kai ba kar ya wanke ni, inji al-Imamu Ali alaihi salam. Manzo Allah ya ce fa innahu la yara ahadun aurati illa dumisat ainahu, ba wanda idansa zai yi tozali da al'aura na face sai an shafe idansa. Annabi Muhammadu. Eh, haka Sayyidina Ali ya ce, annabi ya ce kana ganin tsiraicin annabi, al'auran annabi, to shikenan, kai da gani kuma har abada kaga abin da ba za ka taba gani ka zauna lafiya ba. Sai sa hatta matansa ma da ake rawaitowa sun yi wanka da annabi, sun yi kaza, sun yi kaza, za mu zo mu gani. Nana Aisha ta faɗa ba taɓa ganin tsiraicinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lulluɓe jikinsa yake, ba a ganin tsiraicinsa. Wanda duk ya ga tsiraicin annabi makancewa yake. Wa fi hadisi Ikrima an Ibni Abbas annahu sallallahu alaihi wasallam nama hatta sumi lahu gadidun. Daga cikin mu'jizar annabi, annabi yakan yi bacci, in yayi bacci yana dinga jin kaman yana munshari. Zaka ji kaman annabi yana yin haka. Kai kaga yanzu kai bacci kai munshari haka, Sai za mu tada sallah. Kana tashi zaka ce to alhamdulillah, bismillah, mu shiga sallah, ko sai ka canza alola? Sai ka canza alola ko? To shi annabi in yi aka ji wannan munsharin, faqama fa salla wa lam yatawadda, sai ya tashi yayi sallah kuma baya alola. Eh, saboda shi ne alolan kansa sallallahu alaihi wasallam. Yayi alola ne dan ya koya maka, amma shi bai taba zama cikin najasa ba, kullun cikin tsarki yake. Abinda kai in ya fita a jikinka najasa ne, shi in ya fita a jikinsa tsarki ne, sallallahu alaihi wasallam. Qala Ikrimatu, Ikrima ya ce li annahu sallallahu alaihi wasallam kana mahfuzan, saboda manzo Allah ya kasance abin kiyayewa ne. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya biya mana buƙata zahiran wa batinan. Ya basit al yadaini bil atiyati, ya man idza rufi'at ilayhi akuffa dara'ati kafa abdahu, ya man tanazza fi zatihi wa sifatihi al ahdiyya an yakuna lahu naziran wa shabihan wa ashbahan, ya man tafarrada bil baqa'i wal qidami wal adhaliyati, ya man la yurja ghayruhu wa la yu'awwalu ala siwa, ya man istanada al alamu ila qudratihi al qayyumiyya wa arshada bi fadlihi man istarshada wastahdahu. Nas'aluka allahumma bi anwarika al qudsiyya allati adhahat min zulumati ash-shakki tijaha, wa natawassalu ilayka allahumma بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولو الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين قد استبشروا بنعمة من الله وفضل من الله، أن توفقنا في الأهوال والأعمال لإخلاص النية تنجح لكل من الحاضرين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك زننا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رب إن شاء الله. Karɓa mana.